Kano, kasuwancin jihar Kano yake ta tangal-tangal, baƙin ma sun daina zuwa, sun koran mana su. So kaga wannan ya nuna ƙarara mutanen nan ba son jihar Kano suke ba, duk faɗe ne na baki. Ana so dai a tunzura al'umma, more especially talakawa 'yan uwanmu, a tunzura su su je su shiga wani hali wanda ba ma fata insha Allahu. Su kuma sun tura 'ya'yansu suna nan suna ta fente gari, ana kwangiloli na gyaran abubuwa, suna jan kaya, aljihunsu yana maiƙo, shi kuma talaka an ɗora masa jattagiya yana ta yawo kullum a rame.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai ina wa al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato abin da ke tafe da ni ba komai ba ne Ali Sharfaɗi, duba da yanayi da muke ta gano nasara tana tunkaro mu, mu 'yan Gawuna is coming. So ya kamata mu zo mu fashin baƙi akan al'ummar mu ta jihar Kano, don ba mu da wani gata, ba mu da wani gari da muke ƙauna muke so fiye da jihar Kano. So ba za mu lamunta ko mu aminta wasu su je suna tunzura al'ummar jihar Kano da sunan su zo suna so su tada hankalin al'umma ba. So wannan ta sa a matsayina na Sardaunan matasan Arewa kuma Arewa Peace Ambassador, na ga ya dace mu fito mu yi wa matasanmu fashin baƙi akan su gane ma ina aka dosa. Da farko dai an yi zaɓe, mutane sun ga duk abubuwan da suka dinga faruwa a lokacin zaɓe da irin yadda aka zo aka ma sanar da shi kansa zaɓen, wanda an je an tursasa hukumar INEC ne da firgici da razanarwa har ta sanar da waɗannan abubuwan. Amma 'ya'yan jam'iyyar APC suka bi dukkan dokokin da ya kamata su bi wajen bin haƙƙinsu, suka tafi kotu. Ita dama kotu aikin ta tsage gaskiya. Idan ka zo kana surutu a gaban alƙali kana ce mai kai ne da gaskiya, kai ne da gaskiya, shi abin da alƙali ya sani shine kawo hujja, wancan ma ya kawo hujja. So ba na so a ci gaba da wahalar da 'yan jam'iyyar can ta gwari wai ana ta musu, ana haƙurƙurtar da magoya baya. Ba haka ake siyasa ba. Kamata ya a ce tun lokacin da ake tribunal ma ake shiga kotu a zauna, kamata ya in sun fito su dinga gaya mabiyansu gaskiyar al'amari. An tambaye ku hujjoji, ba ku da hujjoji, wayancan suna da hujjoji, amma haka za su fito su ce wa magoya bayansu ai su suke da nasara. To nasara a baki take? Ai ba a baki take ba. Kuma an zo ana nema a ƙaƙaba alƙalai laifi, a ce wai alƙalai ana cewa an biyo ta sama, an biyo ta waye. Alhaji Sharfa, duk wanda ya sani a Najeriya ba wanda ya fi ƙarfin doka, kowa zaman doka yake yi. Ba wanda ya isa ya je ya tirsasa wani alƙali ko wani wannan ya ce wai ya ayyana shi a matsayin wanda shi ya ci zaɓe, ba zai yiwu ba. Su alƙalai suna aikin su ne bisa hujjojin da yake gabansu, kuma abin da ya zo na hujja shi za su yi amfani da shi su ba mai gaskiya gaskiyarsa, mai ƙarya kuma su watsar da shi. To amma ana so a dinga shigo da wasu maganganu wanda zai tayarwa da al'umma hankali, zai sa matasanmu su zo suna neman su fara rigingimu. Ka duba ka ga bayan Allah nan lokacin da aka sanar da su irin yadda aka je aka dinga fashe-fashen guraren mutane, aka dinga zuwa ana ciwa jama'a mutunci, wanda duk wayannan bai kamata ba. A nan nake so in jinjina wa mai girma shugaban ƙasar mawaƙa, wato Malam Alhaji Dauda Kahutu Rarara, domin mun yi taro na manema labarai a yau wanda ya jawo hankalin al'ummar jihar Kano. Ni ban ma ƙara yadda Rarara yana masifar son mu ba sai a wannan lokacin. Duba da irin asarorin da aka ja bawan Allah nan da fashe-fashen da aka je aka yi mai, amma ya ce a zauna lafiya. Mu zaman lafiyan jihar Kano shine zaman lafiyan mu. Babu dalilin da zai sa wani ya je ya ɗauki 'ya'yansa yana ba su kwangiloli suna cin mai kyau su sha mai kyau. Kai malam talaka a zo a tunzura ka a ce ka je ka tada ƙura kai hayaniya Ka ci mutuncin wane, ka ci mutuncin wannan, ba siyasa ba ce ba. Ya kamata matasanmu su gane an daina wannan siyasar da za a zo ana amfani da matasa domin a taimaki wasu 'yan siyasa waɗanda su kuma ba ma kishin al'ummar ne a gabansu ba. Faɗan kishin al'umma ne a baki, don duk mai kishin al'umma ba zai yi abin da waɗannan mutanen suka yi ba daga shigowarsu gwamnati. Duk wanda ya sani a faɗin Najeriya ya san jihar Kano jiha ce wacce ta dogara da kasuwanci. Sunanmu ma Center of Commerce. So duk mutumin da zai zo jihar Kano ya ce zai ruguza kasuwanci a jihar Kano, wallahi ba mai ƙaunar mutanen jihar Kano ba ne. Domin mutanen jihar Kano, ka gan mu nan a Sharfaɗi, tun muna yara ake ɗaukan mu a ce mu tafi kasuwa. A ja mu can a ce iyayenmu sun koya muna da wannan orientation ɗin. So yanzu an shigo zamani wanda kamata ya a ce an zamananta, kamata ya a ce fa yanzu haka jihar Kano tana gogayya ne da irin su China, irin su Dubai a harkar kasuwanci. Ba wai a zo ana ƙoƙarin ruguza kasuwa ba. A nan nake so in ƙara jinjinawa mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Duba da irin wannan zurfin tunanin da ya na haɓaka kasuwanci a jihar Kano, amma saboda wayancan mutanen ba sa son su ga kowa da naira ɗaya, so suke kowa ya zama talaka ne a ƙasansu yake sai yanda aka yi da shi. So wannan a jihar Kano ba zai taɓa yiwuwa ba, gaskiya kenan.
Amma fa cewa suke waccan tafiyar ta yi maka riga, ta yi maka wando.
To maganar tafiya ta mun riga, ni dai na musu riga na musu wando. Eh, na musu riga na musu wando. Duk wanda ya sani tafiyar gwagwarmayar Kwankwasiya ya sani ba tafiya ba ce ta a ɗauki kuɗi a baka, tafiya ce ta gwagwarmaya wanda mun yi, Allah ya sani mun yi musu abin da za mu yi musu, kuma su kansu sun san mun ba su taimako, mun taimake su, mun ba su agaji a lokacin da suke da buƙata. So amma a tunaninmu duk bin da muke musu, su a tunaninsu al'ummar jihar Kano har yanzu kaman gani suke mu bugaggu ne, kuma ba haka ba ne ba. Duk wanda kaga ya bi wancan tsarin a wancan lokacin ma ya bi shi ne ba don komai ba saboda rayuwarsa ta yi kyau, rayuwar al'ummar jihar Kano ta yi kyau, a bunƙasa kasuwanci, a haɓaka harkar ilimi, a haɓaka, a ba wa matasa aikin yi. Amma ku kun zo kun ce matasa duk su bar abin da suke yi, an zo an ruguje kasuwa, babu kasuwa, matasa sun koma sai dai a dinga a ci gaba da sara suka kamar yadda aka saba yi.
Amma ji ake gashi nan an yi auren zaurawa, an tura wasu karatu ƙasashen waje, duk ba 'yan daba sun tuba.
Da Allah Alai Sharfaɗi, Alai Sharfaɗi, duk barkajin gaya maka, mai Bahaushe yake cewa da a kamo kifi a baka, gwara a koya maka yadda za ka kama. Babu dalilin da zai sa ni, Allah ya ji kan mahaifina, ko da yana da rai, ba so nake wai mahaifina in na tashi aure shi zai aurar da ni ya bani kuɗi ko ya min wani abu ba. Abin da ya min na iya ma koyan min sana'a da ya tura ni in je in koya ta ishe ni. In na tashi yin aure na da kaina zan je in nemi wacce ta yi min in aure ta mu zauna lafiya.
Amma wasu 'yan APC na cewa wai ka so ka yi rawa fa a tafiyar nan ta Gawuna.
A'a, ba rawa na so in yi ba. Ai shi shugaban namu ne mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda yake faɗa, mu ba wai 'yan hassada ba ne kuma ba ma hassada da wani, amma duk inda gaskiya ta zo fa za mu tsage ta. So ba mu yi musu hassada ba, har shi mai girma Gawuna ai ya taya su murna. So wannan ba wani abu ba ne ba, mu ma mun taya su murna ne da sunan mu zo a haɗu a ciyar da jihar Kano gaba. To amma mu da muka ga cewar ba wai ci gaban jihar Kano ne a gaban su ba, a'a kawai sun zo da wani me ake cewa ne sun zo da wata hasada a ransu da kuma gilli da yake damun su. Wanda a wannan lokacin wasu ma sun ta kiraye-kiraye akan lalle lalle ba za ma a wannan da mu ba. To mu ba 'yan kwaɗayin sai an yi mulki da mu ba ne ba, kuma mu muna sa rai abin da ya sa muke son Dr. Nasiru Yusuf Gawuna saboda haɗin kan jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Mutum ne wanda tun yana kamfen ya faɗa ya ce shi zai yi aiki irin wanda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, da irin wanda mai girma da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, da irin wanda mai girma Shekarau ya yi. Sannan duk inda suka yi ba daidai ba zai kauce wa wannan abin. Bai ce zai ci mutuncin wani ba, bai ce zai ci zarafin wani ba. Shi buƙatarsa, burinsa al'ummar Kano a zo a haɗa ciyar da Kano gaba. To a hakan ma ina yi wa 'yan su Kwankwasiya bishara da Allah na Annabi, ni na san akwai masu hali irin namu, tunda mu ma mun yi Kwankwasiyan nan.
Amma mun san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai masu son ci gaban da gaske. To in dai da gaske kake so, babu gilli a ranka ba kuma hassada za ka zo kai ma wani ba, to ka zo a taimaki. In Allah ya kawo Gawuna, kotun koli ta tabbatar mana da shi a matsayin gwamnan jihar Kano, shi na kowa ne, ya ce kowa ya zo a rungume shi. Kuma mu ba za mu yi musu irin abin da su suke mana ba, na a ce za a ɗau fansa ko za a ci zarafin wani ko za a ci mutuncin wani ko za a tozartar da wani. Mu duk ba ma cikin wa'annan layin. Layin mu shine ya za a yi jihar Kano ta ci gaba, ya za a yi al'ummar jihar Kano su zauna lafiya, ya za a yi a bunƙasa ilimi da kasuwanci a jihar Kano. Wannan shine fatanmu. A nan nake ƙara godiya ga iyayenmu na ƙasa waɗanda suke ba sa bacci dare da rana domin ganin ƙasar nan ta zauna lafiya, musamman ma yankinmu na arewa. Da farko zan fara da babana mai girma Alhaji Yusuf Magaji Bichi, shugaban DSS na ƙasa, da masu girma ministocin tsaro na ƙasa, mai girma Alhaji Badaru Talamis, da mai girma His Excellency, insha Allah shi ma da yadda Allah muna sa rai kujerarsa za ta da ta gwamna, mai girma Shatiman Daular Usmaniya Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, bardan ƙasa Hausa kuma jagoran zaman lafiya, dan za mu ce mai na Afirka ne ma, ba wai na Najeriya kawai ba. Duba da irin faɗi tashin da suke yi ba dare ba rana, yanzu sharfaɗi tun da Allah ya kawo waɗannan mutanen a matsayin waɗanda za su taimaki harkar tsaro a ƙasar nan, yaushe rabon da kaji an ce an tare wani a hanya Kaduna Abuja? Sannan in ƙara godiya ga shi ma babanmu Alhaji Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Dukkansu suna ƙoƙari wajen ganin ƙasar nan ta zauna lafiya. So ba za mu yadda wani kawai saboda ra'ayinsa na siyasa da yanda ya ɗora mabiyansa a zo kuma a dinga tarzoma, ana ƙoƙarin a tayar mana da hankali, a ƙara rikita mana lissafi, a zo kuma a kawo mana wasu abubuwa na rashin zaman lafiya. Ba zai yiwu ba insha Allah. Sannan zan ƙara jinjina ga mai girma mataimakin shugaban ƙasanmu Alhaji Kashim Shettima, shi ma duba da faɗi tashi da yake ta yi wajen ganin ƙasar nan ta zauna lafiya, musamman ma yankinmu na arewa. So waɗannan mutane ne waɗanda suke son arewa ta zauna lafiya, al'umma su samu rayuwa mai kyau ingantacciya. Ba wai mutane ne wanda za su je suna tunzuro al'umma domin a zo a yi faɗa ko a yi tashin hankali ko a sari wani ko a ɓata dukiyar wani. Duka waɗannan mutane ne waɗanda suke so al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya duka a zauna lafiya. Sannan ina daɗa kira ga maƙotanmu da mutanen jihar Kano waɗanda ake nuna musu ake so a ɗaura su a turbar siyasa ta ɓangaranci da nuna wariya. Jihar Kano jiha ce wacce ta shafi kowane ɓangare a arewacin Najeriya. Duk wanda ya sani, al'ummar jihar Kano ta tara al'ummai da dama waɗanda su ne nan ginshiƙinta, su suka ƙara bunƙasa ta. So ba za mu yarda da wani ya zo yana ƙoƙarin kawo mana tribalism da bambance-bambance ba. Ya kamata al'ummar jihar Kano su gane duk wanda kaga ya shigo jihar Kano ya zo ne don ya kawo wa Kano ci gaba, ba wai ya zo ne don ya lalata arzikin jihar Kano ba. Saboda haka muna maraba da duk wani baƙo da zai shigo jihar mu ta Kano mai albarka, in dai zai zo da abin da zai ciyar da jihar Kano gaba, to muna fata Allah ya kawo mana shi. Sannan ina so in ba mai girma gwamnan mu, in Allah ya yarda mai zuwa kan kujerarsa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shawara, in Allah ya kawo mana shi, da yadda Allah muna sa ran zai bunƙasa kasuwanci a jihar Kano, duba da yanayin girma da muke da shi na faɗin gari da kuma al'umma da muke da su da yawa. Muna sa rai insha Allahu zai faɗaɗa kasuwannin jihar Kano zuwa wasu ɓangare, saboda ita kasuwa duk inda take ana binta. Ake zuwa ma Dubai a je a yi siyayya a dawo, a hawo jirgi a je a siyo kaya, ko a tafi China a siyo kaya a dawo. Saboda haka muna so jihar Kano ta zama jiha wacce duk kowane ɓangare na Najeriya zai shigo domin cinikayya da kasuwanci don bunƙasa wannan jiha mai albarka. Yau tun da mutanen nan suka yi rusau a jihar Kano, kasuwancin jihar Kano yake ta tangal-tangal, baƙin ma sun daina zuwa, sun koran mana su. So kaga wannan ya nuna ƙarara mutanen nan ba son jihar Kano suke ba, duk faɗe ne na baki. Ana so dai a tunzura al'umma, more especially talakawa 'yan uwanmu, a tunzura su su je su shiga wani hali wanda ba ma fata insha Allahu.
Su kuma sun tura 'ya'yansu suna nan suna ta fente gari, ana kwangiloli na gyaran abubuwa, suna jan kaya, aljihunsu yana maiƙo. Shi kuma talaka an ɗora masa jattagiya yana ta yawo kullum a rame. So saboda haka da Allah jama'a su yi haƙuri a zauna lafiya, kada wani ya tunzura al'ummar jihar Kano ya ce a zo a yi tashin hankali.